Mawaƙi Rarara ya sako shugaban ƙasar Nijar a gaba. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya umarci jama'a da su daina zagin mahaifiyar mawaƙi Rarara. Kamar da yadda kuka sani, shekaran jiya shahararren mawaƙin nan Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya sake sakin wata sabuwar waƙarsa da ya yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani ta cin mutunci, mai suna Tchiani Maƙaryaci, Tchiani Mazambaci. Ya dai ci mutuncinsa a cikin waƙar, sannan ya ce idan har kana cikin mabiyan Tchiani, ko ka ji waƙar nan ko kuma a ji maka, ɗayan biyu ne, dole sai an yi ɗaya. Inda ya dinga shan zagin tsamar nama daga mabiya, wasu 'yan Najeriya, wasu ma 'yan Nijar ɗin ne ma. Inda kaso 100 cikin mutane babu wanda ya goyi bayansa, kowa zaginsa yake yi. Zagi ta uwa ta uba, inda Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya umarci jama'a da su daina zagin mahaifiyar mawaƙin Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rararan. Domin kuwa ita babu laifinta a ciki. Bara dai ku ji furucin nasa, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zaran mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Hal afsada ad-dina illa al-muluku? Ba wanda ya lalata addini kamar masu mulki, wa ahbaru su, da muyagun malamai, wa ruhbanahum, da 'yan bauta ba ilimi, 'yan biɗa. Don haka kowa muna kallon sa. Abinda muke cewa shine a iya yin gwagwarmaya, mun yadda da gwagwarmaya, amma ba cin mutunci. Wannan muna son a lura da shi, gaba ce daga cikin gaɓoɓin da ainihin suke damun mu. Akwai matsalar da mun taɓa yin magana ta anan. Wani abu kana kallon sa ɗan ƙarami, amma babba ne. Ba don muna so muke magana ba, muna yi ne a bisa lalura. Duk wanda yake ƙasan nan ya san kwanan baya an ta cece ku ce tsakanin Najeriya da wa? Da Nijar. Kuma mu tsakaninmu da Nijar ba abin da ke tsakaninmu sai alkhairi da mutunta juna da ganin darajar juna, domin abin da ya haɗa mu da su addini ne, mu kuma ba mu da abin da ya kai addini. Cin mutuncin mutanen Nijar cin mutuncin mu ne, maƙwabtanmu ne, ‘'yan uwanmu ne na jini, ‘yan uwanmu ne na addini. To tsakani ga Allah, ko da mutum yana ganin yana da alaƙa da gwamnati ko yana da alaƙa da wasu masu zuga shi, akwai abin da ba za mu yarda da shi ba. Kwanan baya 'yan Nijar sun ta zagin Najeriya sakamakon ɗanmu wannan Rara mawaƙi yana zagin su, yana zagin shugabanninsu, su ma suna zagin shugabanninmu. Bahaushe ce ɗan kuka mai jama uwa ta mai jifa. Yadda na ga ana zagin mahaifiyar Rara, abin bai min daɗi ba, saboda mai dattijuwa ce, kuma ba ita ta aike shi ba, kuma wani baya, wato wala taziru waziratun wizra ukhra, ita ba ta ɗauke laifinsa dan tana mahaifiyarsa. Amma Bahaushe ce idan an bi ta ɓarawo sai da mai mabi sawu, shi ma a kalli abin. Ko a satin nan ko a kwanakin nan, wannan Raran ya sake fito da waƙa na zagin shugaban Nijar. Yau idan wani ya kafa kyamara a Najeriya yana zagin shugaban Nijar, abin da yake cewa, yadda yake wawan cikinmu, can ma fa akwai wawayen. Dole su zo su zagi shugabanninmu, dole su zagi ƙasanmu, domin yana zagin ƙasarsu, yana zagin mutanensu, yana musu fatan sharri. Mu ma dole haka za a yi mana. To wannan abin, a matsayinka na musulmi, duk wanda yake ƙoƙarin tada husuma kamar yadda Rara yake yi, bai kamata a ji kana sauraron shi ba. Ana ganewa? Mu mutanen Najeriya ba ma tare da maganganun da Rara yake wa shugaban Nijar. An yi juyin mulki. Shugaban Nijar Abdulrahman Tchiani shugaba ne kan al'ummarsa, kuma al'ummarsa suna son shi, al'ummarsa suna masa fatan alkhairi. Abin da ya dace da mu 'yan Najeriya, in muna da fatan alheri, mu wa shugaban Nijar da jama'an Nijar fatan alheri. Idan ba mu iyawa, mu ja bakinmu mu yi shiru, amma a riƙa samun mawaƙanmu daga nan suna zagin su ba daidai ba ne. Mawaƙan Nijar sukan zago Najeriya kuma su zagi shugabannin Najeriya, amma ba sa yin haka sai idan wannan Raran ya tsokano su. Jama'a, muna ganewa? Kuma Annabi ya ce albadi'u azlamu, wanda ya fara shi ya fi zalunci. Wannan wallahi baya mana daɗi ko kaɗan. Kuma duk abin da zai faru na husuma, da haka husumar take tashi, da irin wannan zage-zagen. Don haka muna kira ga al'ummar mu, mu koyi mutunta juna. Matuƙar baka mutunta mahaifina ba, kaga kai ma baka nemi in mutunta mahaifinka ba.
Ba daidai ba ne. Mawaƙa a yi waƙa ta ilimi, a yi waƙa ta neman abinci, don mawaƙi maroƙi ne. Ka yi roƙonka da neman abincinka ba tare da cin mutuncin wani ba. Yadda kake ganin girman Tinubu a wajenka, haka fa Abdurrahman Tchiani yake da girma wajen jama'arsa. Babu dalilin da zaka zage shi don kana neman wani abu na duniya. Wannan ba daidai ba ne, kuma ba mu tare da masu irin wannan tunanin. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan su ne abubuwan da suke damun mu, kuma mun faɗa abin da yake damun mu a babin nasiha don a bari. Yawwa, tunda a duniya aka yi, mu ma a duniyan muke yi, saboda kowa a ji abin da yake a kai. Allah ka gyara zuciyarmu. Idan ƴan uwa za su iya tunawa, muna kan wani babi wanda yake da matuƙan mahimmanci, shine at-tarbiyatul imaniyya, yadda ake bi a tarairayi imani.
To kun dai ji furucin na Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, me za ku ce akan haka? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo sai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.